Masallacin Juma'a na Abu Zar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To idan yan uwa ba mance ba, za mu tashi darasi na 67 ko? Darasi na 67. Har yanzu muna bayani kan irin yanayi da ya kamata a tarbiyyantar da matasa, a ɗora su a kai. Waɗanda suke tasowa a matsayinsu na matasa, to suna shigowa ne ba su san me ke ciki ba. Abin da aka ɗora su a kai shi za su tafi a kai. Ana ganewa? Matasa, in aka ce matasa, kama tun daga shekara 15 abin da ya yi sama har zuwa 30 ko 30 da ɗan wani abu zuwa 40, duk ana kiransu matasa. Amma musamman ƙananan matasa waɗanda yanzu suke tasowa, to zai yi kyau a ɗora su kan abubuwa na tarbiyya, gaɓoɓi na tarbiyya. Idan ba a samu tarbiyyan nan ba, to dai suna shiga saha ta da'awa, za a gane waɗannan ba su samu tarbiyya ba. An gane jama'a? Wannan gaba ina son mu sa ta a zuciyarmu. Matashin da bai samu horo ba, wannan yawa ƙarshe damuna zai. Idan matashi bai samu horo ba, to koda ya shigo cikin mu'amalat, nan da nan za a ga wallansa. Ana ganewa? Ga ustazu har ustazu, ga gemu, ga nisfu sak, amma ba mu'amala, ko dai ba amana, ko ba hankali, ko ba natsuwa, ko ba iya magana. An gane jama'a? Ashe ya zama wajibi a kula da matasa. To daga cikin abin da ake so a ɗora matashi a kai suna da yawa, amma malam ya ce wa mimma yanbaghi an ya tarabba alaihi shabil muslim, daga cikin abin da ya dace a ɗora matashi musulmi a kai, mahabbatul ulama al'amilin. Mahabbatul ulama al'amilin, ƙaunar malamai, son malamai, soyayya da me? Da malamai. To kaga in ko aka samu soyayya, to za a samu gushewar ƙiyayya. Ana ganewa? Matashi ya taso yana da son malamai, da an faɗi malami mai karantarwa sai ji yana ƙaunarsa, sai ji yana son shi. A koya mai son malamai. Malamai tun na ƙasa waɗanda suka ɗiga mai ɗigon alif. Ba mamaki nan cikinmu akwai wanda ya manta da malaminsa da ya fara karatun allo gare shi, ba ruwan shi da shi. Ana ganewa? Ba ruwan shi da shi, wanda hakan ba daidai ba ne. Ko da kana ganin yanzu ka fi shi karatu, to dai ya kamata a ce kana zuwa kana dubo shi, kana gaida shi, kuma kana masa biyayya a matsayinsa na me? Na malaminka. Jama'a muna ganewa? A ɗora matasa a kan soyayya da malamai, son malami ba ƙiyayya ba. Ina gana ai ba sai ne dogon magana ba. Eh, ku je ku duba tarihin magabata. To wai da wa ma za ka yi misali? Da wa za ka yi misali? Yadda magabata suke ƙaunan malamansu, yadda suke son malamansu, yadda suke girmama malamansu. Wannan wajibi ne. Mu yanzu abin da ake dasa mana a zuciya, ƙiyayya da malamai. Wanda shine gaskiyar magana, ƙiyayya da me? Da malamai. Ko da malami ba fahimtar ku ɗaya ba, babu dalilin da zaka kama ƙiyayya da shi. Kuna da bambancin fahimta, to wannan bambancin fahimta daban, mu'amala kuma me? Daban. Jama'a muna ganewa? Yadda ake ɗora mu akan ƙiyayya da malamai, yanzu ka ɗauki tsari kawai na ahlus sunna wanda ake faɗa wasu mu ba su jin daɗi ko? Wannan abin ba za mu daina faɗin shi ba. Matuƙar ni ne zan karanta littafi in yi bayani, to ko dai ka tashi ko ni in tashi, amma sai na faɗi wannan abin da nake fahimta.
Jama'a, muna gane wannan? Abin nan da na fahimta haka zan faɗe shi. Babu waɗanda suka rena malami irin Ahlus Sunna. Ina ganin akwai ɗan uwa babban malami Profeso Mansur Isa Yalwa ko ya yi magana kan wannan rashin kunya da tsagerancinmu, ko ba ku ji ƙasar ɗin ba? Dr. Mansur Isa Yalwa, akwai wani kilif na kwanan nan da yake yawo wanda ya magana kan tsagerancinmu da rashin kunyanmu ga malamanmu manya. Yanzu misali, sai in zo nan in zauna zan yi karatu a matsayin ɗan ƙaramin almajiri, sai in ce zan yi raddi ga Sheikh Sharif Saleh, mufti na Najeriya, zan mai raddi. Ina zauna ne in wa Sheikh Sharif Saleh raddi? Wannan ba rashin kunya ba ce? Ko da baya izala, wannan shine tarbiyya. Dan baya izala sai in zauna ce zan mai raddi. In ma raddin za a mai, ba malamai daidai shi? Ko kai gidanku ba babba? Eh, gidanku ba babba? A da ko da magana mutum ya wadda bata dace ba, za a yi magana da shi, to duk ƙanana a gidan ba wanda zai magana, babba zai je magana da shi. Idan magana ta maza ce, maza ke magana. Idan magana ta yayye ce, su za su yi magana. Amma yau Ahlus Sunna wal Jama'a sai a wayi gari, wane ne almajiran mai menene mai kwano su fito su ta zagin su Sheikh Jafar, haka ne ko su Dr. Sani da ire-irensa. Yadda ya koya ma matasa zagin manyan malamai, haka za a koma suna zaginsa. Abin da ya koya musu kenan. Ko da ba za ka fahimta ba, malami yana da rai, bai mutu ba, in ya mutu ka rufe shafinsa. Haka ake so, in malami ya mutu ka yi mai ka rufe shafinsa, in ba alkhairi za ka faɗi ba. In malami ya mutu, rufe shafinsa. In ko yana da rayuwa, ka yi takakka ka je ka same shi, ka tsaida masa da hujja. A ce misali Dr. Sani, ka ji wani abin da baka gamsu ba, ko ɗaya daga cikin manyan malamai, sai ka yi takakka ka same shi. Idan haka ya gagara saboda uzuri, sai ka ɗauki waya sai ka buga masa, sai ku yi magana da shi, sai ka ji dalilinsa, ko ka gamsu ko ka gamsar da shi. Amma kawai don wani mutum baya ƙungiyarka, ko a ƙungiyar taku ɗaya ce, salafiya da salafiya, amma baka ra'ayinsa, duk bayan da ka kai da salafiya, ka duba Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Sani Rijiyar Lemu, amma almajiran mai kwano suna cewa ɗan bidi'a ne. Wanda a wannan yankin dai namu, yankin nan namu na Afirka, idan za a fidda malamai masana hadisi dole a sashi, ko da ba ka san mutum, kai masa adalci. Dr. Sani Rijiyar Lemu, ban taɓa jin waɗanda suka ce ɗan biɗa ba ne sai almajiran mai kwano. Ana ganewa? Ɗan biɗa, wato ka ji kalmar ɗan biɗa, wato wasu kurakurai da su suka maida kurakurai, yanzu ya sa dole ya zama ɗan biɗa. Akwai ɗan biɗa, akwai wanda aka yi masa ilzamin biɗa, ɗan biɗa ne wannan. Akwai wanda an matsa ne dole sai an kira shi ɗan biɗa. Sheikh Jafar shi ma ɗan biɗa, Albani Zaria shi ma ɗan biɗa, duk wanda ka sani ɗan biɗa, kowa ɗan biɗa. Wannan ba tarbiyya ba ce, kuma wannan ba shi ne koyarwar manzan Allah ba, kuma wannan salafiya ce da ba ta da asali. Abin ya tsallaka irin su Bin Baz, irin su Usaimin, a wurin almajiran mai kwano duk 'yan biɗa ne. Wannan halaka ce jama'a, fi wajhin nahar, halaka ce da rana tsaka. Wannan abin da kuke gani, koyan irin wannan hali na banza mara kyau, shine muke so ɗalibanmu na Ahlus Sunna su gani. Da yawa ina karatun nan ina cewa da ku nake, ana ganewa? Ba da wani nake ba, ku da ku nake, saboda ina kyautata muku zato kun zauna ne ba don koyan fassara ba. Ka san akwai 'yan koyan fassara, sun zauna ne su koyi fassara, su ma su je su zama malamai. To ku ba na muku wannan zaton, ina kyauta muku zaton kun zauna ne mai karatun ke nufi ku ɗau karatu. Idan ko mun zauna ne mu ɗau karatu, tarbiyya fa aka ce dole mu ɓata kan mu rai. Ana ganewa ai? Idan muna da kurakure mu gyara. Ni na faɗi wannan kuma na maimaita kuma ina maimaitawa. Da yawa wani lokaci gida kawai zan je ganin gida, sai in je karatun magariba, sai in ɗauka wani ne ya zo kawo magana ta wurin malam, inda ban san halin malam ba.
Inda ban san halinsa ba kuma ban san usulubin karatun shi ba, to zan ce wani ne ya je ya faɗe ni malam yake karatu a kaina. Kuna ganewa? Abin da zan ɗauka kenan, amma da yake na san shi, na san usulubin shi, wannan shine karatunsa. Da ku da kuka zauna gabansa da ku yake yi. Babu wanda muke so ya gyaru ya shirya kamar ɗan izala, tunda mu ɗan izalan ne ai. Shi ina am abaina, ko ka ƙi ko ka so dai kai ka san mu ɗan izala ne, kuma kai baka isa ka ce mu ba ɗan izala ba ne, kai ma ka san haka. So dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Da yawan mutane har ma wanda ba sa izala suna ƙaunar izala. Wallahi wani za ga ya rubuto kurakuran izala ya ce da Allah malam ko za a duba wannan. Baya izala amma yana ƙaunar izala, amma ya rubuto kurakurai ya kawo mana dan a yi gyara. Wannan maƙiyinmu ne ko masoyinmu ne? Maƙiyin ka jira yake kaɗan yi kuskure ɗaya ƙyas ya yaɗa, wani ma ba kuskure ba ne zai maida shi kuskure don ya ci mutuncinka. Jama'a muna ganewa? Kuma idan kana cin mutuncin malamai ne don kai ka ɗaga ƙasa za ka yi. Yanzu waɗanda suke cin mutuncin su Dr. Sani da su Sheikh Daurawa da sauran malamanmu na sunna, darajar su ɗagawa take ko ƙasa take yi? Ko malaman nan sun musu raddi ko ba su ce musu ƙala ba, darajar su me take yi? Ƙasa take yi. Jama'a muna gane wannan? Dole ne ku saba wa kanku da ƙaunan malamai. Daga cikin ƙauna akwai kau da kai daga kurakuransu da ɗan abin da ba a rasa ba. Kuma gwargwadon yadda ka san mutum, gwargwadon yadda kurakuransa za su bayyana. Wani kurakuransa a karatu za su bayyana, wani kurakuransa a mu'amala za su bayyana. Bari in ba ku misali, ba na kuskure ba. Duk wanda ya mu'amala da Sheikh Abdul Wahab Abdallah na Kano, Imamu Ahlus Sunna, malam zai gaya maka mutum ne mai kyakkyawan mu'amala. Ana ganewa ai? Ko mun kankanta almajiri ya kusance shi, zai gaya maka mutum ne wanda duk wanda ya kusance shi Allah ya ba shi iya mu'amala da kuma kulawa da mutane. Jama'a muna gane wannan? To wannan bai hana wani na kusa da shi kuma ya san wani kuskurensa. Yanzu ya za a yi a ce saboda ƙin Allah wannan kuskuren da wani ya gano sai a soke shi da shi, sai kawai a bayyana iya kuskuren a ba alkhairinsa? Akwai adalci? To ya kamata Ahlus sunna wal jama'a, in dai Ahlus sunna ne, mu koyi hankali. Jama'a muna fahimta? Mu koyi hankali. Ko zama muka yi majalisi, ka waiwaya gefe ka ga wani wannan gemun safari naka baki, ya kamata ka kiyaye shi. Jama'a muna gane wannan? Amma ina son wannan gaba mu fahimce ta da kyau. Na yi misali ne da abin da ake waƙi yi. Sannan yadda wasu ke ɗauka tsakaninmu da 'yan izalar Jos, irin kalaman da za ka riƙa ji, saboda malami baya gefenka sai ka ci mutuncinsa dole, ba buƙatar haka nan. Yanzu yau da zan je misali a ce wani uzuri ya kai ni jihar Filato, sai in kai ziyara ga Sheikh Sani a Jingir, in kai mai ziyara mu gaisa, a ce a ɗauke mu hoto, wani zai ɗora hannu a kai ce la ilaha illallah, ya koma ɗan Jos. Eh? Ko ba haka ba ne? Me yasa muke haka? To mun zauna ne don mu tarbiyyantar da kanmu akan waɗannan halaye marasa kyau, mu gyara. Kada ka kuskura a same ka cikin masu zagin malamai. Wasu abin da suke tsammani, idan malami yana karatu kullum ya faɗa abin da kake so, to ba karatu yake ba. Eh, kullum ya faɗa abin da kake so, kullum. Yawwa, akwai malaman da zaka ɗauka ma ƙinka suke, amma ƙaunarka suke, suna gwada maka alkhairi don ka zama na ƙwarai. To daga cikin halin da za a ɗaura matashi a kai, ƙaunar malamai. Matashi ya je yana son malamai, malamai waɗanda suke aiki, wal a'immatul mujtahidin, da jagorori masu ijtihadi. Idan aka ce masu ijtihadi, ba ana nufin masu faɗin san ransu ba. Ijtihadi wata martaba ce da ake kaiwa, ya zama an nemi aya ba a samu ba, an nemi hadisi ba a samu ba, kana iya aunawa da wasu hukunce-hukunce kai wani ijtihadi ka fitar da hukunci. Ba kadai haka nan mutum yake kaiwa wannan matsayin ba, sai ya yi wani karatu na musamman. Mai son ƙarin bayani ya karanta littafin da ake cewa Zawabitul Ijtihadi wal Fatwa. Zawabitul Ijtihadi wal Fatwa, ko wannan ka karanta zai nuna maka cewa kai ba kai ba ne mufti. An gane ai?
In yau aka ce an naɗa ka mufti, kai da kanka za ka kwance naɗin. Ka san baka cancanta kai fatawa ba. Haka nan kai ba mujtahidi ba ne. Sannan mujtahidi yana ijtihadi ne a inda ba nassi, domin babu ijtihadi in ga nassi. Ana ganewa ai? Allah ya ce a yi ko a bari, annabi ya ce a yi ko a bari, ina maganan ijtihadi? Babu. Jama'a muna gane wannan? Waye ya cancanta yi ijtihadi? Manyan malamai wanda duniya ta shaida musu da ilimi. Sannan kuma wata gaba da zan faɗakar a nan mu lura, tsakani ga Allah, malinta da malinta ce, ana a'a, ana mutum yana a'a ana e. Yanzu fa malinta ta koma tamkar siyasa. Kuna ganewa? Idan ina da wani malamin da nake son shi, sai na ɗaga shi, ko da ɗan ƙaramin malami ne, to sai na mai da girman shi babban malami ne, in ta fankama shi, ina kawo inda bai kai ba. Jama'a muna gane wannan? Wannan ma zahira ce mara kyau, kuma za ta taimake mu ba. Sadda nake maganan nan, ku kuna gane me nake faɗi. Ya za a yi a ɗagawa ne a nuna shi ya iya? Maganar tawazu'u an kore shi gefe guda. Ya za a kawo ɗagawa ne? Wane ake so ya ɗaga? Shi ake so ya haska. Eh, to kaji, akwai wanda ya kira wani yaro ya ce duk Afirka ba wanda ya kai shi tafsiri. Yaro ne irin yara da suka je ƙasashen waje suka yi karatun kwali, wai shi ne duk Afirka ba wanda ya kai shi tafsiri. Ban so ne in kama suna, ina ba ku misali ne. Wai wannan yaron matashi wanda ya je karatu, wanda bai yi da ma kai warinmu ba, duk Afirka ba wanda ya kai shi tafsiri. Afirka ya ci, ko Najeriya ya ce ya yi zalunci, ko Najeriya. Malam, akwai malamai da ba sa nuna kansu. Eh? Akwai malamai da ba sa nuna kansu. Akwai wani malami na da muka shiga polytechnic tare. Malami na ne fa da nake kama hadda Qur'ani, yana bi yana saurara mu hadda, a hannunsa ne riwaya Hafsu ta Hafiz gaba ɗaya a hannunsa ne. Amma tare muka shiga poli. Haka yake zuwa poli ya abin nan. Masu koyarwa a poli fannin da yake musamman larabci, to duk almajiransa ne ke bashi lecture. Su ke da takarda, shi bai da takarda. Almajiransa da ya koyar su suka koma suna bashi lecture. Kawai dai suna yi ne suna jin kunya. Shi yasa shekarar farko shine ya ci makin da duk makarantar ba da ya ci shi. Saboda ko kwance a gida kawai takarda ya zo nema. Jama'a an gane wannan? Amma ba ka taɓa yanzu haka nan inda zai zo nan ya wuce baka san shi ba. Amma malam sai dai kai ka riƙe littafi yana ma nahawu ko sarfu ko balaga ko kaza, kai za ka riƙe littafi. Jama'a muna gane wannan? Akwai malamai da ba su bayyana kansu cewa su malamai ba ne, kuma ba su yi wani abin da aka fahimce su ba. Duk waɗannan malaman kana nufin wannan yaron naka fa ya fi su. Abin da kake so ka faɗa kenan. Akwai Muhammad Wuldudud, ɗaliban ilimi kun san shi, a Sheikh Muhammad Wuldudud. In ka ji an ce Wuldu, ana nufin 'yan Murtaniya suke cewa, ba su cewa Ibnu Fulan, sai dai Wuldu Fulan ko Waladu Fulan. 'Yan Murtaniya nan Afirka. Wannan Wuldudud, ina son ka je YouTube ka rubuta a Sheikh Muhammad Wuldudud, ka rubuta, za ka ga karatuttukansa. To dai suna cewa a nan Afirka a yanzu samun irin wannan malamin, saboda shi nashi baiwa ne. Daga cikin littafan da ya haddace bayan Ƙur'ani da kutubu sitta da manyan littafai, daga cikin littafan da ke kansa hada ƙamus irin wannan da me sunan babban ƙamus, Munjid. Munjid ɗin da kake gani yana cikin littafan da ya haddace, kuma in yana magana ka san ya haddace din. Duk abin da ya ɗauka sai ya kwalkwale shi, kwalkwala yadda ka san ana tonɗa ƙashi. Malam, idan kana sauraron sa ka san ajiya Allah ce wannan. Amma mutum ya yi shiru ya kwanci abin shi yana ba ɗaliban ilimi. Bai yiwuwa ka zo dan kana da wani da kake so ka ɗaga, ka duba shi ka ce duk Afirka ya fi kowa iya tafsirin Ƙur'ani. Ina ganin ba ka yi wa kanka adalci ba, kuma wannan ba tsari ba ne. To idan ɗalibai suka ɗauki irin wannan usulubi, shi ma matsala ce. Usulubin ɗagawa ne.
In ba mu san wane mu kaskanta shi, ko ɗan ƙungiya da ɗan ƙungiya, eh malam wane muna shiri, to bari in ɗaga darajar shi. Ka ai malam wane ba mu shiri, bari in kaskanta shi. Wannan duka alama ce ta yi ba dan Allah ba. Mu koma mu yi aiki domin Allah. Idan mutum ya cancanta ya cancanta, in bai cancanta ba bai cancanta ba. Wannan shine ka'ida. So kaji, eh kuma mutumin nan ko da ba aqida ku ɗaya ba, ko da ba ɗan izala ba ne, in ya iya abu ya iya, ka yadda kuma ya iya. Ana ganewa ai. Sau nawa ka hau jirgin arne? Kai ka san in bai iya ba za ka hau? Sau nawa ka shiga mota arne? In bai iya ba za ka hau? Saboda Allah, yanzu akwai abin da za a tashi ko likitanci ko wani abu a tura ka wurin arne, kai ka san ya iya kuma ka yadda mai. Sai dan uwanka musulmi ya iya karatu dan ba dan izala ba ne ka ce sam bai iya ba. Wannan kin Allah ne da kuma rena kanka. To kaji ƙaunan malamai wa atiqadu fadluhum, da ƙudurce cewa duk cikin al'umma malamai su suka fi mai falala. Ba falawayan malamai ba ne ni. Ku fahimci wani abu, wato abin da zai kuɓutar da mu daga sharri, musamman matasa da ake koyawa rashin kunya. Ni abin da ya fi damuna kenan, rashin kunya na zagin kowa. Ana iya zagin kowa da sunan me? Da sunan raddi. Akwai abokin karatunmu yana karatun diploma, karatu yake yi na diploma. Wani lokaci sai aka samu wani Dakta sai wata kasassaba, ana ganewa, ya wata maganar da ba a ji daɗinta ba. To sai wannan yaron aka kira shi a wani gidan TV, ɗan jarida sai suka mai wannan tambaya. Shi wannan ɗalibi ne fa, abokin karatunmu ne. Da aka yi masa wannan tambaya kan wancan, ya yi ma wannan daktan wankin babban bargo a gidan talabishin wanda ake kama shi a sama da ƙasa 50. To malam, ba za ka so ka ji labarin yadda ya ƙare ba. Ita dai waccan makaranta ta ce a'a, ba za ta yaya ɗalibin da yake raddi tun bai gama diploma ba yana raddi ga Dakta wanda yake da digirori. Ita dai ba za ta yaya irin wani ɗalibin da haka yi waje. Ana ganewa? Abu na biyu, waɗanda suke da iko da shi suka cewa ya ba shi izinin tafiya gidan TV. Da gidan TV suka kira shi, me yasa bai ce shi ba malami ba ne? Nan ma ya samu matsala, ya sha da ƙyar. Sai wani malaminmu wanda ya karatu Saudiya, kusan ya fi shekara 20 a can, ya daɗe, yana ɗaya daga cikin wanda baya karɓar rashin kunya daga kowane irin ɗalibi. To yana zuwa majalisin, ya ce daga yau ba zai sake zuwa majalisinsa karatu ba illa an ya atazira lidoktor. Ya je gida ya samu wannan daktan ya bashi haƙuri kuma ya tabbatar ya yafe mai, sai idan wannan daktan ya kira shi wannan daktan ya ce mushi eh ya yafe mai, sannan ya bashi ya zauna majalisinsa. Wannan mu gaban mu akai. Wancan shekarun fa da yawa diploma yake yi, amma dubi yadda aka mai kace-kace. Taimakonsa aka yi koko kashe shi aka yi? To wannan kace-kacen da aka mai sai ya dawo ya natsu, ya ci gaba da yin karatu, kuma kowane fanni ya samu karatu yanzu. Karanci ya zama lauya babba, yanzu ma sani yake nema. Kaga rayuwa ta yi me? Ta yi albarka. Idan Allah ya taimake ka da wanda zai ma faɗa, ka gode wa Allah. Idan ba ka da wanda zai ma faɗa, malam, ka gama lalacewa. Allah ya gyara zukatanmu. Ka ƙudure girman malamai wa hubbuhum fillahi azza wa jalla, ka so malamai domin Allah, wal ihtijaju bi ijma'ihim, ka riƙa kafa hujja da ijma'in malamai. Idan aka ce meye hukuncin kaza, ka ce malamai sun yi ijma'i, sun haɗu akan hukuncin kaza kaza ne. Malamai ba ni ba. Kuna gane? Ina fatan matasa kuna jin wannan. Ijma'in malamai, ko dai malaman zamaninka ko malaman da suka zo kafin zamaninka. Yanzu misali akwai irin su allujnatu da'ima lil buhuthil ilmiya wal ifta, akwai majalisar malamai kuma a Misra, ko akwai majalisar malamai a Mauritania da sauran wurare, akwai majalisar malamai a Najeriya. Duk waɗannan majalisu na malamai Idan suka yi ijima'i akan wani hukunci, idan ka tashi fatawa sai ka shiga ƙarƙashin inuwar suka ce malamai na majalisa kaza sun yi ijima'i kan hukuncin kaza kaza ne. Yanzu kenan kana ba da fatawa ne a madadin malaman, kana ba da labarin fatawarsu ne, maimakon ka zo ka ce duk jahilai ne. Ba haka ake yi ba? Yaro ƙarami, malaman da wani bai ba da fatawar ba sai da ya kwana ƙiyamun laili. Wallahi jama'a, saboda tsoron Allah, irin su Bin Baz, irin su Usaimin da kaga sun gama lafiya, mutane ne masu tsoron Allah. Manyan malaman nan, wani fatawar dole ce ba na gaba da shi da suke ganin za su yi fatawar. Yi sallah, ya kuka gaban Allah, ya taso ya zo ya zauna bai ce komi ba, a sake dawo da wannan magana, ya sake komawa gida ya kuka, ya sallah, ya azumi, yana roƙon Allah ya sa abin da zai faɗa ya zama daidai kafin ya yi maganar. Amma yanzu ba, yaro bai balaga ba amma menene bai tafasa ba, haka abin yake. Kuma kamar yadda mun sha faɗin wannan, mu ba za mu daina faɗi ba, mu baya daga cikin tsarinmu. Kai ni yanzu dai zan ji kunya a ce gani a Facebook ko gani a WhatsApp ko wata kafa ana gardama da ni, wannan labarin ya koma ga malamai na su duba su ga ni ake gardama da ni da wani, ina cewa kai jahili ne, shi ma yana ce mun kai jahili ne. Bai yiwa, mu ba haka tarbiyyar mu take ba, mu ba za mu iya haka ba. Amma kai za ka yi, je ka yi. Jama'a kuna fahimta? In za ka yi kai, wannan naka ne, amma ni ba zan iya haka ba, ban iya wannan, kuma insha Allah ba zan yi wannan ba. Sai dai za mu zauna haka mai karatu. In karatun ya ma ka ɗauka ka aiki da shi, in bai ma ba ka zubar. In ya ma ka ɗauka, in bai ma ba ka zubar. Amma a kawo wani mutum ya zo ya ce kai jahili ne, kai ma jahili ne, na gano kai wawa ne. Ba haka ake yi ba. Kuma wannan abin shi ya buɗe ƙofan zagin su Ibnu Taymiyya. A samu ƙaramin yaro bai kai 25 ba ya zage Ibnu Taymiyya. Hatta kafirai fa sai da Allah ya hana mu zagin su, kar su samu ƙofar zagin wa Allah. Haka ne ko ba haka ba? Kai kana ga zaka zagi malamin sa ya ƙyale malamin ka? Eh? Kai zaka zagi malamin sa ya ƙyale malamin ka? Kai ka gwada ka gani, wanda ka zagi ubansa shi ko me zai maka? Shi ma zai zagi me? Zai zagi naka uba. To yadda ka zagi malaminsa haka zai zagi me? Ko da kuskurensa za ka faɗi, to ya kamata ka san da wani lafazi za ka yi shi, musamman in ya haɗa da shekaru. Allah ya gyara zukatanmu. Ka kafa hujja da ijma'in malamai wa atiqadu anna ijtihadahum lana khairun min ijtihadina li anfusina. Ka kudure cewa ijtihadin malaman ya fi alkhairi akan ijtihadin mu. Ana ganewa? Ijtihadin malaman kafin a baka karatu a wasu ɓangarori na ilimi, sharaɗin shiga sai ka haddace ƙur'ani da kutubu sitta kafin ma a shigar da kai, saboda karatun da za a yi maka ba mai tsayawa kawo ma aya har ƙarshe, sai dai faɗi farkon aya kawai ya san ka santa, kuma ya san ka san tafsiri. Idan hadisi ne zai iya faɗa maka babi, ya san ka san abin da yake magana akai. Ba haka suke karatun ba. Shi yasa za ga rana ɗaya an karanta hadisi 500, 1000, sai ka ɗauka malaman ba su ganewa. A'a, suna ganewa, dama kowa ya zo da jarinsa. An gane ai a kasuwa masu jari suna damawa, marasa jari suna shan kallo. To haka in aka zo makaranta masu jari suke damawa, waɗanda ba su da jari fa sai kallo. Ana gane wani jama'a? Wani fa ba ya da jarin ma yin karatu, abin da zai yi karatun da shi bai da jari. Yanzu a kawo maka yara biyu, ɗaya ya haddace Ƙur'ani, ɗaya bai haddace ba, ka zo ka buɗe musu aji. Wannan da bai haddace Ƙur'anin ba zai hana wanda ya haddace Ƙur'anin nan ci gaba. Jama'a kun fahimci da kyau? Shi yasa jarabawar da ake na shiga makaranta a Madina, daga cikin sharaɗin su ne na san akwai haddace mai Ƙur'ani. Tunda ni na je na yi jarabawar, farkon tambaya da ya mun ce ka haddace Ƙur'ani?
Sai gana sadda kai ka sai ce nan ba za ka yi, an tambaye ka ne za ka iya amsawa. Na ce mishi eh na haddace. Sai ce to karanta aya kaza. Allah ya taimaka karanta wanda na iya. Eh, to kaga wannan sharaɗi ne, saboda ƙur'ani jari ne a duk abin da za ka yi. Sai ka zo kai kanka ba komai. Yanzu ya za a yi? Ana magana akan manyan malamai. Wani ya haddace ƙur'ani shekara 7, wani shekara 8, wani shekara 10, haka suke haddacewa. To wayannan malaman su ne mutum zai zo ce duk jahilai ne gaba ɗayansu. Shi yau shi ne malam. Allah ya gyara zukatanmu. Wala ba sa bi dirasati mazhabin min al mazahib al muttaba'a, ko haka ne ko? Babu laifi mutum yayi karatun wata mazhaba kamar mazhabar malikiya, kamar mazhabar shafi'iyya da sauransu, ita ma da sharaɗi wanda ke karatun mazhaba ya saurara. Ni na kawo wannan magana ko karatu ya kawo shi? To ka saurara da kyau ya kai dan mazhaba. Bi sharɗi adami ta'assubi lil mazhabi, da sharaɗin idan ba za ka yi ta'assubanci ba, abinda ake ce ƙiri da muzu. Ka san wani ƙiri-ƙiri yana ganin gaskiya, to fa shi in ba malikiya ba sai dai a bari. Malikiya ma da yake fata ƙari a risala, iya malikiya wani fa risala bai karanta bidayatul mujtahidi wa nihayatul muqtasid na Ibn Rushd, yan malikiyan asali, asalin Malikawa waɗanda suka sha malikiya suka kwankwada suka ƙoshi, kuma ka je ka ga sun saba wa maliku ɗin. Malikawan gasken sun saba wa maliku ɗin. Wato wata magana sai dai kawai a yi gaba. Ba laifi wala basa, ba laifi ka yi karatun wata mazhaba da sharaɗin ba za ka yi ta'assubanci ba. Wa an ya dura ɗalibu ma alhadisi haithu dara, amma duk karatun mazhaba da za ka yi, to ɗalibi ya mai da hankali inda hadisi ya yi, kai ma ka yi nan wurin. Kun fahimci wannan? Ba laifi ba ne ka karanci Hanafiya, ba laifi ba ne ka karanci shafi'iyya, amma fa inda hadisi ɗalibi ya karkata inda me, inda hadisi ya karkata. Yanzu idan ka faɗi wannan magana, akwai wanda za su ce ka zagi malamai. Eh? Sai a ce ka zagi wa? Sai a ce ka zagi malamai. Saboda ya za a yi a kunna ma wane wuta, ko ya za a yi wane a sanya masa bakin jini. Watiqadu anna al-a'immata ma'juruna ala kulli hal, da kudura cewa jagorori a wajen fahimtar shari'a ana ba su lada ala kulli hal, duk yadda aka yi sai an ba su lada. Dalili kamar haka: na farko, dan Allah suka yi. Na biyu, ba ganganci ba ne, ba sun yi abin ba ne kawai haka, a'a, iya abin da ka ji sun faɗa ba su da wanda ya fi shi. Ana ganewa? Ba wai sun ɓoye wanda ya fi ba ne sun fito da wanda suke so, ba haka ba ne. Ka ɗauka cewa idan magana ta zo daga Imamu Malik, ko da kuskure ce, Imamu Malik ya samu lada. Idan magana ta zo daga Imamu Ahmad ɗan Hambali, ko da kuskure ce, to shi ya samu lada. Jama'a muna fahimta? Haka nan sauran a'imma. To ka yi itikadin wannan a zuciyarka, in ma ajaran kamilan aw ajaran naqisan, za a ba su lada ko yar kaɗan ko mai yawa, amma za a ba su me? Lada na wahalar da suka yi. Eh, misali yanzu da wanda ya ce idan an ga wata ka yi niyya azumin Ramadan gaba ɗaya, da wanda ya ce kullum sai ka yi niyya, wa yake da hujja, wa bai da hujja? Eh, wanda ya ce ka yi niyyar watan guda ɗaya, ka yi niyyar azumin watan Ramadan gaba ɗaya, da wanda ya ce kullum sai ka yi sabuwar niyya, in aka sha ruwa sai ka yi niyya gobe, wa yake da hujja cikin biyun? Waɗannan malaman kowa ya fahimta ne daga wani hadisi. Ana ganewa? Dukkansu suna fahimta ne daga wata magana ta annabi. A nan kowa yake fahimta, kuma fahimtar ta saba, kuma kila hadisin da wannan zai kawo shi wancan zai kawo a matsayin me? Hujjata. A ni ma hadisin nan shine me? Hujjata.
Wanda ya ce a yi na wata ɗaya ba ya yi don ya burge wani ba ko don ya ɓata ma wancan rai, iya fahimta sa kenan. Wanda ya ce kullum sai ka maimaita niyya, shi ma don Allah ya yi. Jama'a muna ganewa? Idan a cikinsu ɗaya ya zama ya yi daidai, ɗaya ya yi kuskure, wanda ya yi daidai za a ba shi ajaran kamilan, wanda ya yi kuskure zai samu ajaran naƙisan, lada amma bata kai cikakka ba, saboda danwa suka yi. Ina sahabban nan da suka je abin nan sallah ta kama su, ko ba su da ruwa, haka ne? Abin nan ya kisa take ne? Yawa, ba su da ruwa ne ko? Wanda nake so in kawo, wanda aka ce mishi lakal ajaru marrataini, magana taimama, magana taimama ko? A'a, kai maimaita sallah. Wato kissa ce ta ƙwace mani, nake so ku kawo man. Wanda ɗaya annabi yake ce mishi asabta sunna, ko ɗaya kuma aka ce lakal ajaru marrataini. A ba yan Banu Quraiza ba ne. Eh? Eh. Eh. Ai ɗayan maimaitawa yayi da aka samu ruwa. Yanzu na ɗan tuna abin hadisin taimaman nan, ɗaya daga cikinsu lokacin sallah ya yi ba su da ruwa, suka yi taimama suka yi sallah. Da aka samu ruwa sai ɗaya maimaita, ɗaya bai maimaita ba. Wanda bai maimaita ba annabi ya ce asabta sunna, ɗaya kuma ya ce lakal ajru marratayn. Yau ga yanda magana take a taƙaice, ina son takaita abin. Waye aka ce mishi lakal ajru marrataini? Wanda ya maimaita, ka samu ladayin daidai, ka samu ladayin kuskure. Ana ganewa? Ladayin daidai da ladayin mai kuskure. A cikin guda biyun nan sun tafi gaban annabi, ɗaya yana zagin ɗaya ne saboda Allah. Kun gane me nake son kawo? Ba wanda ya zagi wani, ba wanda ya aibata wani, tare suke kuma aiki iri ɗaya kama su, sai suka yi taimama suka yi sallah cikin lokaci. Da aka ga ruwa sai ɗaya ce to ni tun daga ruwa bari in yi alwala in sake sallah. Ɗaya ce ni ba zan sake ba. Ɗaya bai ce kai ɗan bidi'a ba ne, ko ba haka ba? Ɗaya bai kai ɗan bidi'a ne, ɗaya bai ce kai kuma ɗan kaza ne, ba wanda ya zagi wani. Aka je gaban annabi don warwarewa. Annabi ya ce kai kayi daidai da sunna, yadda kai shine daidai, da kai taimama kai sallah a lokacinta kayi daidai, ba buƙatar ka maimaita. Kai kuma da ka maimaita ka samu lada biyu, ladan yin daidai da ladan bata da irin da kai. Ana ganewa? Yanzu wannan yayi ijtihadi ne, fa aqta fi ijtihadihi, yayi kuskure a me ijtihadin sa, ko ba haka ba? Amma ya samu me ajaru. Ina ma da za mu koyi irin wannan? Ina ma da mutum za a ce ya yarda da cewa ne abin da yake kai shi ma nasa ne, in dai akwai ƙofar haka din. Idan ko akwai hadisi kai tsaye, to babu wanda yake ƙoƙarin makura hadisi ya tabbatar da ra'ayinsa sai dan bid'a. Ana ganewa ai? Annabi ya yi azumi 6 sittu Shawwal, ya yi su, kuma ya ce duk wanda ya yi su ga ma abin da zai samu. Sai ka zo ka ce kwata kwata ba sittu Shawwal, kai malam ka zo da bid'a. Jama'a muna gane wannan? Ka ganin ba za a daga maka ba, saboda ga hadisi karara kuma malamai sun tafi akan wannan hadisin. Kai da rana tsaka ka zo ka ce a bari, to wannan kaga ka zo da wani abin da ba za a karɓa ba. Akwai abin da yana da dalili, akwai abin da bai da wata hujja da za ta iya kau da maganar manzon Allah. In dai annabi ya ce ko Allah ya ce, to magana ta ƙare. Jama'a muna gane wannan? To don haka mutum ya sa wannan a cikin zuciyarsa, li'annahum bazalu juhdahum, sun yi iya ƙoƙarin su su magabata, fi tahsili adawatil ijtihadi, sun samar da kayan aiki na yin ijtihadi. Menene kayan aiki na yin ijtihadi? Ya zama kana da Qur'ani a wadace, kana da tafsiri a wadace, kana da Arabiya a wadace, kana da nahawu a wadace, kana da hadisi a wadace. Ana ganewa? Idan aka buga aka buga abu babu dalili, sai ka ɗauko abubuwan da ka sani ka duba, sai ka fitar da wani ijtihadi. To kana da kayan aiki. Duk da kana da kayan aikin zaka iya yin daidai kuma zaka iya yin kure.
Ana ganewa ai. Kenan yanzu mai kayan aiki yake aiki, banda wanda bai da kayan aiki. Kun gane adawatul ijtihadi? Kayan aiki da ake ijtihadi. Me kayan aiki? Eh, ilimi yana da me? Kenan ba kowa ke ijtihadi ba. Dan kar ka zo kai ka tobara addini a tambaye ka dalili ka ce a'a, ijtihadi na ne, kai awa. Ko ba haka ba? Ce a'a, ni ijtihadi na ne, sai a tambaye ka kai awa kuma. Ba a taɓa samun ijtihadin magabata akan matsalan nan ba. Idan masu ilimi suka yi ijtihadi, mu da ba mu da ilimi ta zama hujja a kanmu. Ana ganewa? Ijtihadin malamai ya lazimce mu dole. Masana sun yi ijtihadi, mu ya lazimce mu. Jama'a, kun bai maganar da kyau? Yanzu a ce su wane ne manyan malamai a Najeriya, sai su zama su fitar da wani hukunci, to kai naka bai da amfani, ko ka fitar ko ka fitar bai dai da amfani, saboda kai baka cikin su, kuma kai ba malami ba ne, kuma ko da kana malintar ba da irin waccan ba, sai ka haƙura. Jama'a, muna gane wannan? Kuma ko ka kawo naka, fitina kawai za ka kawo. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka wayanda suke da kayan aiki, wa kaza taharril haqqa fil mas'ala, haka nan mutum ya riƙa lura, yana lalube, shine taharri, yana laluben gaskiya a cikin kowace mas'ala, kar ya kawo ta da ra'ayi. Lakinnal wajiba, to ga inda karatun yake, lakinnal wajiba ala tullabil ilmi, abin da yake wajibi akan ɗalibai, an yakuna ittiba'uhum li rasulillahi, ya zama bin su ga wane ne? Ga annabi ne. Me annabi ya faɗa? Jama'a, kuna ganewa? Me annabi ya faɗa akan wannan magana? Ya annabi ya ce? Shi yasa kake ga har yanzu malamai da dama sun ƙi yadda cewa saki uku a kalma ɗaya za a zartar da shi, sun ƙi yadda da wannan. Ƙwarai kuwa, tunda dai annabi ba haka yi ba. An gane ai? To magana ta gare. Zamanin annabi dai an yi, to tunda an yi a zamanin annabi, to ko da wani ya ce ya zartar, to dai ba za a zartar da shi din ba a fahimtar malaman fa. Nan fa ba ni ke magana ba, kar wani ya ɗauka ni ne nake cewa magana wanda ya magana ya isa ya magana. Tunda Umar dan Khattab ya ce mun zartar, a lokacin an samu wanda suka yi inkari, suka ce a'a, idan mutum ya ce ya saki matar shi saki 1000, sai a ɗauki saki ɗaya a zartar, sauran a mai bulala. A kware ku a kawo shi a zane shi don ya koyi hankali. Ba a wasa da aure. Jama'a, kuna fahimta? Amma dai ba za a hana shi matar shi ba. Saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Waɗannan malaman da suka ƙiyarda su sallama cewa saki uku lokaci ɗaya ya zarto a saki uku, sun lura da asali da annabi ya bar al'umma a kai. Jama'a, muna gane wannan? Su da suka ce ba za a zartar ɗin ba, sun isa su faɗi haka ne tare da dalili. Kuna ganewa? Yanzu ba ni nake magana ba, inda za ku fahimta, ba ni nake magana ba yanzu, ina maganan malaman da suka ce. Me yasa suka ce? Suna da dalilai tun daga sahabbai zuwa tabi'ai har abin da ya kawo yau. Jama'a, ko muna gane matsalar da take? Misalai in za mu kawo suna da yawa, ba ni son a ci lokaci. Akwai abubuwa da yawa wanda za a ce a'a, ga yanda annabi ya ce. Daidai shine bin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da yake wajibi akan ɗaliban ilimi, to dai su bi manzan Allah. Falam ya ta'abbadana Allahu azza wa jalla bi ittiba'i Abi Hanifa. Allah bai bautar da mu mu riƙa bin Abu Hanifa ba, au Malik, ko mu riƙa bin Malik, au Shafi'i, au Ahmad, rahmatullahi alal jami'. Waɗannan malaman babu inda annabi ya bautar da mu cewa mu bi su. Allah bai ce mu bi su ba, kuma annabi bai ce mu bi su ba. Jama'a, ban san ko kun fahimta ba. Yawwa, a fahimci abin da kyau, kada wani ya je mana ƙarin gishiri ya ce ai yau karatun da aka yi a Garki an ce ba abin Shafi'i, ba abin Imamu Malik. Ko to bari maimaita karatun ka ji, in ma sharrin za ka yi kai ma in ka je sai ka yi. Falam ya ta'abbadana Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka bai bautar da mu ba bittiba'i Abi Hanifa, Allah bai bautar da mu cewa bin Abu Hanifa shine bin sa ba. A'a, ba ce mana haka ba. Allah bai ce bin Maliku shine bin Allah ba, bai ce haka ba. Allah bai ce bin Shafi'i shine bin Allah ba, bai ce haka ba. Haka nan bai ce bin Imamu Ahmad dan Hanbali bin Allah ba ne. Jama'a kuna fahimta? Idan Imamu Maliku ya bi Annabi, sai mu bi Imamu Maliku. Idan Imamu Shafi'i ya bi Annabi, sai mu bi Imamu Shafi'i. Kuna gane maganan? Amma ba su aka ce mu bi ba. Wa aka ce mu bi? Manzan Allah. To ana so ɗalibai su fahimci wannan. Walakin ta'abbadana bi ittiba'i rasulihi, ya bautar da mu ne akan bin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yake cewa wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku bi manzan Allah don ku shirya. Idan kuka bi manzan Allah za ku yi me? Za ku shirya. Bin annabi shine shirya. Idan dai ga yadda annabi yayi, to mu ma haka za mu yi. Jama'a muna ganewa? Ga yadda annabi yayi, mu ma haka za mu yi. Eh, ka san wannan matsala an yi ta da yawa. Yau da mutum zai ɗauki waccan fahimta, saɓani tsakaninsa da matarsa, sai ce ya sake ta saki uku lokaci ɗaya. Ana ganewa ai? Da ya faɗi wannan kalma, to sai daga baya kuma nadama ta zo, yana so ya dawo da matar shi. Ga ƙa'ida saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne. Don haka ya ce yana so ya dawo da matar shi, sai aka ce a'a, ai sai ta je ta yi aure. Ya ce a ni na dawo da matata. A wannan fahimta da yake matarsa ta dawo automatically na yaran nan ta dawo, kai da ka je ka sake aurar da ita, ka aurar da matar wani. Ana ganewa? Ka shiga rikici da rudani. Kwarai kuwa, me zai sa ka aurar da ita ga mijinta kuma ya ce ya dawo da matar shi? Ba laifi ba ne a mai tahziri, a yi masa bulala ko a bashi gwale-gwale don ya yi wasa da shari'a. Amma cewa dole a lazimta masa, to kaga wannan ana samun matsala. Shi yasa za ga mace a gidan miji tana zina da wani namijin mijinta na baya. Tana gidan miji saboda soyayyarta tana tare da wancan miji, tana so su zawo su aure, iyaye sun hana. An ɗauki wata fatawa mai tsauri an jibga musu, dole sai sun an lazimta musu. Sai a zo a baje fatawan nan, ga abin da malamai suka ce nan, ga abin da suka ce. Haka nan cece ku ce da ake yi akan sakin da aka yi na bid'a, mutum ya saki mace tana haila ko cikin tsarkin da ya taba ta. Wasu malamai suka ce sakin ya afku ko bai afku ba, wasu suka ce ya afku, wasu suka ce bai afku ba. Dalili ko sakin bid'a ne, kuma kowa ya kafa hujja da hadisin can falyurajiha. Ana gane wannan ai. Su kuma malaman tsakanin su, idan mutum ya ɗauki ta saku, shi tashi ce ta saku. Ke ko ba haka ba? Wanda ya ɗauki bata saku ba, shi tashi bata saku ba. Jama'a muna ganewa ai. Musamman abin da ya shafi fatawa da malamai suke bayarwa, ce talaqul ghadaban, sakin mutumin da yake cikin fushi, sakin nan hal ya kau. Wato ba hikima bace dagewa sai ka kashe wa mutane aure, ba hikima bace. Allah ya ji kan wannan malami, ba dan ya mutu ba. Wato in kana sauraron shi da yawa za ga yana ma wa'azi yana kuka. Wannan abin nan a Sheikh Salihul Magamisi, duk ɗalibin ilimi na kusan dai sun ce a Saudiya suna ganin cewa kowa ya ɗaga mai wajen sanin tafsirin Qur'ani. Salihul Magamisi har yanzu bai shekara 40 ba. Amma an yi karatun da gaske. Wani lokaci da ya bayani a wani clip akan saki, to malam in dai ka ji zaka gamsu. Malam, sabanin malamai gaskiya wasu ina jin kwakwalwarsu ba rikici a cikinta, babu ikhtiladi. Wallahi yadda ka san littafi ne yake karantawa, haka yake ɗebo saɓanin malamai sanka sanka yana zubewa. Daga ƙarshe yana cewa ina nasiha ga 'yan uwana masu wa'azi, kar ku riƙa sake wa mutane mata. In dai akwai wata kafa da za a maida mutum matar shi, a maida mai auren ake so a yi. Yawwa, abin dai da muke so a ce masallaci na da tsarin zana mutum.
Ana iyawa. An gane yayi. Ina jin nan malam ne ko malam Zamfari muka je makaranta ya ce, shi Mallam Ibrahim wai kotu ce nan? Nace kotu ce mana malam. Ya ce to ko dai mallam shari'a musulunci zai kafa. Nace to ga ta dai kotu a cikin masallacinmu, almahkamatu shar'iyya, kuma ana hukuncin. Akwai abin da ba za mu iya yi ba saboda kar mu tono rikici da gwamnati, kamar yanke hannu da sauransu. Amma akwai abin da muna yi kamar gado, aure da ƙananan abubuwa. Kuma ƙarƙashin makaranta da muka je da malam ya ga gashi lalle nan kotu ce. Ya ce shin wai mallam? Ya ce ya ce kai, wannan mutum manufar shi ta wuce da ake tsammani. Duk abin da ka san ana buƙata musulunci ya tsaya, akwai shi a wannan wurin. An fahimta ai? In dai ana buƙatar shi wajen tsayuwar musulunci. Kuma da yawa yana faɗi, ya ce in dai wannan wurin bai sasanta ka ba kai da matarka, ko ka je can wajen sai dai ka samo terere da cin mutunci. Duk abin da ba ya masallaci ba, a waje ma ba za a yi shi ba. Eh, ana ganewa? So me muke so mu kawo? Malamai da suka isa sun yi maganganu akan abubuwa da yawa. Har kullum kar ka zo ka ce dole sai an bi fatawar Imamu Malik. An gane ai? Akwai inda zan ga Imamu Malik ya yi tsauri sai in kauce. A kware kuwa, a fatawa ta Imamu Malik a Malikiya, yau da za a ce mota ta bige tunkiya, ba za a yanka a ci ba. Ni ko kaga ba zan barin asarar tunkiya ta ba. Sai ko ba Shafi'iyya ko ba Habbaliya. Ana ganewa ai? In ce a kawo wuka da gudu a yanka ran na ai farfesu, ko ba ya niyya ba. Amma kirikiri in bari tunkiya ta ta mutu, shi a wurinsa sai dai a bari in ta mutu a yar, in bata mutu ba ta warke garam a ci. A ni ban kan wannan fatawa. Ana ganewa jama'a? Yanzu ni wannan fatawa ba ni kanta, fatawar da zan cinye tunkiyata ni a kanta nake. Kuma ina da dama tunda sun yi, dukkan su malamai ne, tare da cewa na ɗauki fatawar inda zan canye tunkiyata, to kuma ban rena wanda ya ba da wadda ba ita ba, ina nan ina girmama shi, ko ba haka ba? Amma na ɗan kauce ne a nan, radda ya sauƙi sai mu sake haɗewa. Jama'a ana gane wannan? Mu mabiya muna samun sauƙi. Kaga yanzu ba ni ne na yi fatawa da ta saba fatawar Imam Malik ba, tsaransa a ilimi shine ya saba masa. Jama'a ko kuna ganewa? Muna ƙaunar wannan, muna ƙaunar wannan, muna bibiyar wannan, muna bibiyar wannan, ba cin mutuncin wannan, ba cin mutuncin wannan. Jama'a ko muna ganewa? To duka abubuwa in ka ɗauko za ka samu wannan. Ka karanta alfiqhu alal mazahib al arba'a misali, a ce akan kaza wani kaza ya ce, akan kaza wani kaza ya ce, kuma kowane abu zaka je za ga sun me, za ga sun saba. To a ce mutum ya karanta fiqhul Malikiyya kadai, ce duk wanda ya karanta fiqhu na Shafi'iyya dan bid'a ne, dan kaga wannan ba daidai ba ne. Jama'a muna ganewa? Ba daidai ba ne. Shi ma fiqhu ne mai zaman kansa. Haka nan sauran fuqaha kuma da ake cewa fuqaha usaba, me yasa? Su ne fitattun masana shari'a wanda ake fahimtar fiqhu daga gare su. Gaskiya mu abu biyu ne. Na farko dai ba a karatun ba, mutum ya tsuke kansa a Malikiya, Malikiya ma iya risala ko Iziya nan ya tsuke kansa, sai ta faɗa da mutane yana haɗa su faɗa. Akwai abin da mutum zai kawo ka gabe maka ba sai ka bari. Abin dai da ake so hankalinmu ya riƙa haɗuwa, kar mu riƙa zagin juna, muna cin mutuncin juna don abin da bai kai ya kawo ba. Idan da ɗalibai za mu ɗauki wannan zai taimaka mana. Eh, wallahu a'lam. To mu je. Sai suke cewa malam ya ce wal mutarru ila taqalid. To kaga nan ne taqalidi fa ya zo, wanda ya matsu dole sai yayi koyi, at taqalidul a'ma kenan. Ittiraran matsi ne ya kai shi ga ainihin yin taqalidi din, kuma ya zama ittiraran haƙiƙiyan matsi ne na haƙiƙa ya kai shi ga yin koyi da wani malami. Misali mutumin da bai san aya ba, bai san tafsiri ba, bai san hadisi ba, bai san hukunci ba, to yanzu sai ya samu wani malami kamar Imamu Malik ko Imamu Shafi'i sai ya takalidi da shi, ko ya samu mai ahalari ya yi takalidi da shi, ya ce a ni ina biye da mai ahalari, inda ya taka nan zan taka. Ana ganewa? Wanda duk wanda ya haka fa ba wai yayi ba ne dan haka ya kamata, a'a, matsi ne na haƙiƙa ya kai shi dole ya haka dan bai da komi a kan shi. Mara komi a kansa shi ke bin takalidi. In kun fahimci maganar malam, wato tsoro na ɗaya ne kar ku riƙa liƙa man wannan maganganun da ake, kamar ni nake yin su. Sai wani ya ce na zauna nan ina cewa ba a yin takalidi, ba ni na ce ba. Wa ya ce?
Malam mai littafi shi yake magana. Yawwa, ni kawai ina kokowa ne da fassara iya ɗan abin da zan iya. Yake cewa wal mutarru ila taqlidil a'ama ittiraran haqiqiyan, mutumin da ya matsu dole sai yayi koyi irin na makanta, bi haythu yakunu la qudrata lahu albattata ala ghairihi, ta yadda baya da ikon yin wani abin da ba takalidi ba. Ashe in kana da iko takalidi ba daidai ba ne, ko ba haka ba? Idan kana da iko ka fitar da hukunci da iliminka, to kar ka tsaya yin takalidi da wani, ba ruwanka da takalidi da wani. Yace ma adami tafriti, sannan kuma kar a samu gazawa, ya zama cewa dole ta kai shi zuwa ga yin takalidin, ba wai kin neman ilimi yayi ba, a'a yana neman ilimi amma iliminsa bai kai wajen ba. Likaunihi la qudrata lahu aslan ala fahmi, ya zamanto ba ya da asali, bai da ƙarfin fahimta, yayi karatun yayi karatun bai gane ba, sai ya samu wani malami kawai duk abin da ya faɗa shi ma sai ya yi abin nan. An gane ai, yawa ne yake ibada, ni ma kawai bari in yi, me dalilin sa ban sani ba, na yi ƙoƙarin in yi ilimi. Yanzu da liman zai zo yana sallah, sai kawai kana bin liman ne don ka ga ruku'u, baka san hukuncinsa ba, yanzu takalidi kake da liman, ya dago baka san hukunci ba, ya yi sujada baka san hukunci ba, ya yi sujada ta abin nan, sujada ta me, sujada ta karanta Qur'ani, sujudu tilawa ko sujada ta sujada dai cikin karatu, kai ma sai kai. Yanzu abin da kake takalidi ne da wa, da liman, baka san hukuncin wannan abin ba. Jama'a muna gane wannan. Wa aka ba shi dama ya riƙa koyi kawai da liman ba tare da ya san hukuncin abin ba? Shine mutumin da baya da ƙarfin fahimta, la qudrata lahu alal faham, baya da ƙarfin mai fahimta. In kana da ƙarfin fahimta ka je kai karatu, takalidi bai yi ba, ka je ka yo me, ka yo karatu. Na taɓa gaya mana wani mutum da Allah ya yi shi da nauyin fahimta, nauyin fahimta, tare muke zuwa karatu. Malam mutumin nan baya fashi, baya fashi, kullum yana makaranta, kuma ina mamakin daga inda yake zuwa can nesa, kuma kullum sai ya zo makaranta. Amma da yawa yana zuwa wuri ya jira ni, kamar inda hanya za ta haɗa mu, na fito na ya fito zai tsaya, sai ce ka san a karatun layi ina samun matsala da malam, da Allah jiya ma karatun nan da aka mun mai aka ce, wallahi malam sai ya zama karatun yake so ka maimaita mai duka. Haka Allah ya kwakwalwar shi kuwa nauyin fahimta. Sai in ta mamaki lokacin nan ni tun da ni yaro ne haka, sai nake ganin ko dan tsoho ne haka yana da shekaru, abin da yake zuwa min ba shekaru ba ne kawai, haka Allah ya shi yana da mai nauyin fahimta. Shi yasa wani lokaci idan aka zo ana karatu ana karatu, sai in mai da malam karatun da aka yi shekara can ko watanni, sai ya sake mai da shi, sai malam ya dube shi, amma kai ba ƙaramin miskini ba ne, sai a fashe da dariya. Kuma in bai gan shi ba sai ya ce ina wani, in ma baya na majalisin baya daɗi, saboda yanzu nan zai sai a gama karanta baya. To kuma a haka shi yake koyar da malamai a unguwarsu a haka fa, saboda yau da gobe, yau da gobe ta wuce wasa, kullum sai ya zo makaranta. Kuma haka na taho ciranin nan na baro shi na zuwa makaranta, yana nan yana zuwa, amma dai Allah bai yi shi da mai ba fahimta. Irin waɗannan mutanen da Allah ya sa ba su da mai kaifin fahimta, su aka ba dama su yi ta kalidanci, kawai su ga abin da wane yake yi suna koyi, saboda ba su da la qudrata lahum alal faham. Ana ganewa ai, kenan ba kowa zai ta kalidanci ba. Kenan yanzu ta kalidancin da muke mai hukuncin sa bai halatta ba, ko ba haka ba? Mu je mu yi karatu, mu zo mu yi aiki akan me, akan karatu. Shi yasa za ga masallaci rigima ta tashi, misali akan jilsatul istiraha, sai a ce a bari mutane su iya kafin a koyar da mutane, kafin a kawo musu. Ba haka yake faruwa ba? A koyar da mutane kafin a kawo musu me sabon abu. Mutanen da ba sa zuwa makaranta yaushe za su koyi abin? Kenan kai dai malami ka dakatar da aiki da ilimin ka sai da mutane suka yi karatu, kuma ba ranar. Ina jin ku fahimci abin da nake son kawo ba. Za a ce kar ka kawo abu sabo sai mutane sun iya, sai an koyar da mai Mutane sai aka yi sallah aka tashi za a koyar da mutane, sai muka watsi. Ana gama sallan magariba, malami ya miƙe, liman ya yi bayani akan hukuncin sahu da yadda ake daidaita sahu. Lokacin duk mun watse, wanda suka zauna bai fi rabin sahu ba suka iya suka koya. Da aka zo sallar isha'i sai liman ya ce to bari mu ɗabbaka karatun da muka koya. Yanzu a ga 'yan kaɗan sun iya, saura ba su yi mai ba, ba su iya ba. Sai a ce liman ya kawo sabon abu cikin addini. Ana ganewa mutane ba su iya ba, to kuma sun ƙi tsayawa su iya. Yanzu ya za a yi? Ina son ne mu fahimci abin yadda yake. Shi yasa ku ga wannan jilsatul istiraha, a bari mutane su iya karatu, duk abin da za a yi a bari mutane su iya ake cewa, kuma kan ba za su iya din ba dan ba ranar iyawa, tunda ba sa zuwa mai ba su zo koyo ba. Kai jama'a, akwai aiki gaban mu. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka wanda baya da ainihin fahimta aslan, aw lahu qudratun, ko a'a yana da fahimtar alal faham, wa qad aqathu awaiqa qahiratun, an samu wasu me ake cewa awaiq, me za a kira su, tarnaki za a ce ko wasu tarnaki masu ƙarfi sun tare sha'anin ta'allum, bai samu daman yin karatu ba. Aw huwa fi asna'i ta'allumi walakinahu yata'allamu tadrijiyan, ko wanda yana kan karatu amma yana koya ne a hankali a hankali, iliminsa bai riga ya zo gurin ba. Bi ma'ana mutumin da zai iya yin takalidanci, mutumin da baya da fahimta, koko yana da fahimta amma an samu wani tarnaki ya hana shi yin karatu. Mutum biyu kenan ko waɗanda ya halatta fa su yi takalidanci. Na farko mutumin da la qudrata lahu alal faham, baya fahimta, ko yayi karatu baya ne baya fahimta, shi zai iya yin takalidanci. Mun ji ɗaya. Mutum na biyu wanda yana fahimta amma wani abu ya hana shi yin karatu, bai samu daman yin karatu ba. Sai mutum na uku shine mutumin da yana tsakiyar karatun, karatunsa bai kawo wurin ba, saboda yana karatun ne a hankali a hankali. Ana gane wannan? Shi ma zai iya yin takalidanci. To kaji, li'annahu la yaqdiru ala ta'allumi kulla ma yahtajuhu fi waqtin wahid, dan ba zai iya koyan duk abin da yake so a lokaci ɗaya ba. Yanzu a ce mutumin da ya musulunta yau, ko da yana da fahimta, ai kaga ba zai yiwu nan take koyi sallah da hukunce hukuncenta ba, ya koyi azumi da hukunce hukuncensa, janaba da hukunce hukuncenta, zai yiwu? Ba zai yiwu ba ko? To sai ya ta kalidanci kawai, ya shigo masallaci, in liman ya duka ya duka. Ana ganewa? Da liman ya duka shi ma ya duka, in ya dago shi ma ya dago, in ya yi kaza shi ma yi. Yanzu yana ta kalidanci ne don me? Saboda shi ilimin shi bai kai wajen fa, amma kila yana da ƙwaƙwalwa, shekara mai zuwa to zai zama ko dai yana kan kan da liman ko yana kusa da liman, domin shi ma yanzu ya iya, tunda Allah ya bashi mai ƙwaƙwalwa yana fahimta. Shi ko wanda baya da ƙwaƙwalwa, ko shekara nawa yayi yana nan dai haka inda yake. Aw lam yajid kufu'an yata'allamu minhu, akwai wanda shi kuma bai samu daidai da shi ba inda zai koya, domin koyarwa jama'a baiwa ce. An gane me nake faɗi? Akwai wanda Allah ya bashi baiwa na iya koyarwa. Duk wanda ya karatun primary, secondary ya san wannan. Wani malami ya zo ya maka mathematics har ma ka ji kana bacci, amma wani idan ya zo ya fara sai ka ji kana ganewa, kana jin daɗi, saboda Allah ya bashi basira na mai iya koyarwa. Shi ɗin ya iya koyarwa. To idan baka samu kufu'an mutumin da ya dace ya koyar da kai ba, to nan ma sai kai takalidanci. Wa wa zalika da sauransu da ya ce fa huwa ma'zurun fi taqlidi, wanda ya samu kanshi cikin irin wannan yanayi da aka ambata yana da uzurin zai yi takalidanci lidarurati, dan lalura. Yanzu fa 'yan takalidanci ne suke murɗa addinin mai da suke so. Ana ganewa? Yanzu a masallaci 'yan takalidanci fa ake bi, a makaranta 'yan takalidanci ake bi, a filin idi 'yan takalidanci ake bi. Ga masu ilimi zaune ba su isa su ce ba daidai aka yi ba, kuma a tafiyar sunna sun san ba haka abin yake ba. Wallahi jama'a, da za a zo a yi keke da keke, wasu abin kunya za a ji, tun daga gaskiya ana ganin ta kamar yadda kake ganin rana. Ba isa a ce abin nan ba haka yake ba, tun da dai su wane iya abin da suka iya kenan, to fa ba mai kawo karatu gaba da shi sai da suka mutu. Ana ganewa ai? Dole haka za a ci gaba da yi. To Kaji li'annahu ko la manduhata lahu anhu, baya da mafita, wato baya da ainihin makauta ko ta mafita inda zai kauce ba ce ta kalidancin nan. Amma alqadiru ala ta'allum, amma shi mutumin da yana da ikon zuwa neman ilimi, al-mufrid fihi, wanda ya sakaci bai nemi ilimin ba, wal muqaddami ara'ar rijal, wanda yake gabatar da fahimtar wasu mazaje irin su Imamu Malik, irin su Shafi'i, yana gabatar da fahimtar su akan ta annabi, alama ulima min alwahyi, yana gabatar da fahimtar su akan abin da aka sani a wahayi wanda annabi ya faɗa da kansa, falaisa bi ma'zur, wannan baya da uzuri. Duk wanda aka ce ga hadisi daga annabi, ana ganewa, wannan Imamu Malik da mutum yake tunƙaho da shi fa, hijira tana shekara 90 aka haife shi da wani abu, 90, rasuwa annabi da shekara 80. Jama'a kuna ganewa? Yanzu nan kusa rasuwar Shaggumi yau shekara nawa? 30 da ɗan wani abu ko? 30 daidai da rasuwar Shaggumi. To a nan gurin ina jin ɗaya ɗaya ne suka san Shaggumi, sai dai dattijan nan. Wani bai san Shaggumi ba dan gari bai haɗa su ba. Ana ganewa? Bai san Shaggumi ba, shekarun ba baya 30 ne kacal, amma bai san Shaggumi ba saboda gari bai haɗa su ba, amma shekarunsu sun kai ya san shi. Amma mafiya yawa nan gurin ko dai wanda aka haifa bayan rasuwan malam, an gane ai, bayan rasuwan malam, ina ganin su da yawa nan duk bayan rasuwan malam ne. Yan bayan rasuwan malam shekara 30 fa yaya? Eh, ba ƙaramin magana ake ba. Domin lokacin da ake tafsiri a Sultan Bello tana yashi, ni kaga ina zuwa, ana ganewa ai. Amma na sha faɗan wannan, ana karatun nan ne ko muna kwashe ƙur'anai da abin ɗora littafi, ban san abin da ake yi ba. A to a dole mutum ya faɗi gaskiya, ba a ta dalisi. In na zo na ce na yi karatu gaban Shaggumi, ban gaya ma gaskiya ba, saboda ba hankali na ba karatu yake ba. Amma ana karatun a gama mu zo mu kwashe tafsirai tun masallaci na yashi, wannan muna yi. In an yi karatu gidan malam ga mu zaune, in an yi kabbara wallahu alam, me ake cewa wallahu alam. Shekarunmu bai kai a ce hankalinmu ya zo kan ilimi ba. Inda malam ya rasu da na wuce shekara 10 ko ƙasa ma. Ana gane wannan? Ba wani shekaru ni ma gare ni ba. Ai gaskiya ne, ba shekaru ne da ni da yawa ba sadda malam ya rasu. Har yanzu ina ganin wannan mashhad ne yadda ban taɓa ganin taron mutane irin wannan lokacin ba tun da nake a rayuwata. Tun da mu unguwa ɗaya muke da malam, tsallako titi kawai zaka kamar nan da tsallaken can haka muke. Mu muna tsallaken nan, su suna tsallaken nan. Kwana-kwanan nan malam ya rasu, sai wani ya zo a yau, aka haife shi yau shekara 30 nan, sai ya ƙara girma har ya zama malami, sai ya zo yana kwance abin da Shaggumi ya faɗa. Ya za mu kalli kai ko ni yanzu nake kwance abin da ya faɗa, ina jin akwai matsala. Wanda ni na gan shi da idona, na taɓa shi da hannuna. To ina ga wanda Imamu Malik fa bai ga annabi ba, annabi ya rasu da shekara kusan 80 aka haife shi, sai kuma a ce magana shi ta sa a bar ta annabi. Ban san ya zan muku ku gane, wato na kasa yadda zan muku bayani ne kusan akwai me saboda Allah. A lokacin da aka haifi Imamu Malik, sahabbai da dama duk sun kare, kai ma duk sun mutu. Waɗanda ma aka tadda gurin almajiran sahabban kaɗan ne, duk sun watsu, sun tafi Kufa, wasu sun tafi Sham. Wa'annan 'yan kaɗan da suka rage a Madina, 'yan kaɗan su ne fa Imam Malik ya karatu gare su. Yanzu kenan ya kewaye komi da sanin ilimi, sai a ce abin da ya faɗa tun da ba a ga yana sittu Shawwal ba, wai shi Imam Malik ba a ga yana sittu Shawwal ba, amma annabi na sittu Shawwal. To yanzu a aje sittu Shawwal da annabi yake yi saboda shi Maliku bai yi, akwai adalci a ciki? Akwai sanya hankali? Idan ka ce a to ai wanda ya faɗa ka babban malami ne, gaskiya ne, akwai babban malami kamar annabi? Jama'a kuna fahimta abin? Shi yasa a baya yake cewa ba a bautar da mu da bin Shafi'i ba ko Maliku, an bautar da mu da bin manzon Allah. Jama'a kun gane magana? Tsakanin rasuwar annabi da haihuwar Imamu Malik sai da aka shekara nawa? 80 da wani abu. Haihuwarsa kuma ba ana haihuwar shi ya zama malam ba, sai da ya ɗauki me shekaru.
Idan ni misali ina maka misali yanzu, na ga malam da idona amma ban koyi komi a wurin shi ba. Da sunan ilimi dai na zauna na koyi karatu, saboda lokacin hankali na bai kai koyi karatu ba, tunda ina iyayenmu ake karantarwa da ainihin manya, ba da mu ake magana ba. Jama'a na gane wannan. To da ma a ce Imamu Malik ya zo ne ya tadda ana majalisin nan yana yaro, to da kila wani ma zai ce kawai a ɗauki nashi ma a aje wancan. Jama'a kuna gane ba? To sai in wani ya zo yana faɗin Imamu Malik, yana faɗin girman Imamu Malik, gaskiya ne. Ce yanzu kamar Imamu Malik a ce ba za a ɗau maganar shi ba, sai mu ce a'a, za a ɗau maganar shi, amma in ba ta annabi a wurin. Don mun san duk girman shi bai kai girman annabi ba. Mu ma nan muka tsaya. In ka ce mun rena Imam Malik, sai mu ce to kai kuma ka rena annabi, ko ba haka ba? Mutane su aje abu yanda yake, cewa a aje maganar Imamu Malik ko ta Shafi'i ko ta Hanbali a ɗau ta annabi, ba rena Imam Malik ba ne. Shi ma ɗin haka ya faɗa, ya ce in ne magana ta ci karo da ta annabi, ku jefar da magana ta bayan katanga, ku ɗauki magana wa. Ya ce babu wani mutum face yana kuskure yana daidai sai mai wannan kabari, ya nuna kabarin manzan Allah. Ya ba za mu yi wa Imam Malik adalci ba? Saboda Allah jama'a. Shi yasa Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kan Ibnu Taymiyya, ya rubuta Rafa'ul Malam anil a'immatil a'lam, ɗauke zargi daga waɗannan malaman. Shi fa Imamu Malik ba shi ya ce a zo a yi gardama da kai a kansa ba, shi bai sa ka ba. Kai ɗin wuce makiɗi da rawa ne kawai kake yi. Shi yasa yanzu inda ba irin waɗannan, da wannan wahala da nake sha yanzu ban shanta. Duk wannan bayanin fa dalilin su nake wannan wahala, ko ba haka ba? Wai dan a gane cewa ga yadda abun yake. Kaga ya wahala, ya wahalar da mu. Inda ya ce abu na annabi, to mu ma da ba mu da lokacin tsayawa mu ce kar a yi kaza, kawai wucewa za mu yi. Mu ma mu ce abu annabi, kaga shikenan, da tamu maganan da tasa ta yi me, ta yi ɗaya. To amma shi ya khalafa. To me yasa ya khalafa? Wasu ya ce ɗan ƙaramin yaro, ɗan ƙaramin yaro ya ce a saba wa Maliku. Ba haka ya faɗa ba, nan kuma za ka yi adalci. Ba ɗan ƙaramin yaro ba ne ya faɗa, shi Malikun ne ya faɗa. Hai mala akwai aiki. Wala ya juzu ko liman qallada imaman taqlidan an yaqula hadha halal aw haram, hadha halalun aw haram. Baya halatta ga wanda yake bin wani malami ya ce kaza haram ne ko halal. A'a, ba za ka iya cewa dan kana koyi da wani malami akan wani aiki da ya aikata, to kuma sai ka ce abin da ya yi ɗin nan halal ne. Ya aka yi ka sani? Eh, tun da malam ya yi to ya zama halal. A'a, kana da tabbas malam ra'ayin shi yayi ko daidai? Kana da tabbas? Kun gane maganar malam? Ba ni da tabbas in ce daidai malam yayi, saboda da ina da tabbas to za a same ni ne da ilimi. To amma yanzu ban da ilimi, ban da jari, sai nake koyi da mai ilimi. To sai in tsaya a matsayina na mai koyi da mai ilimi, ba kuma ni ma in naɗa kaina halastawa da haramtawa ba. Jama'a kun fahimci maganarsa? Bai halatta ga wanda yake koyi na makanta, shine taqalidul a'ama, ga wani malami ya iya cewa ga halal ga haram, sai dai ijaba kin sai mai gum. Li'anna halala, domin halal huwa ma ahallahu Allah, shine abin da Allah ya halasta ala lisani rasuli, akan harshen manzansa. Idan abu halal ne annabi ya faɗi, to kai kuma baka san annabin ya faɗi ba, in ma ka sani baka san a ina ya faɗi ba, to bai halatta ka ce halal ne ko haram, dan baka da me, baka da dalili. Jama'a muna gane abin? Abin yana da sarƙaƙiya. Wannan daga cikin babin nan yana daga cikin inda matasa idan suka zame sun zame kenan. Farko dai malam ya ɗora mu akan ladabi, ƙaunar malamai da son su da girmama su da mutunta su, da yadda cewa falalarsu tana sama da tamu. Idan matashi ya ginu akan haka, to abu na gaba kuma ka sani cewa duk girman malami to fa ba a koyi da shi a bar annabi. Ai an gane magana a dunkule. To duk wanda aka wayi gari ya yi haka, to dai abin da Allah ya halatta a harshen annabi shine halal fil kitabi was sunna. Wal haramu ma harramahu Allah wa rasuluhu, haram kuma shine abin da Allah da manzo suka haramta. Wal muqalladu, wanda yake takalidanci, La ya'lamu hal asaba imamahu hukuman lahi azza wa jalla am la. Muqallad bai san malamin da yake ta kalidanci da shi ya dace da hukuncin Allah daidai ko malamin sa na kan kuskure. Ta ba mu na ganewa? Idan malamin ka ya afka kuskure, kai ma ka afka me? Dama shi kake bi. Yawa, shi kake bi, ba nassi ba, dan baka san nassin ba. To rashin sanin nassi yasa aka baka mai uzuri. Idan ka shiga cikin mutane huɗu din can zuwa biyar, ai yanzu an gaya mana mutanen da ya halatta su ta kalidanci ko? Idan Allah ya kai mu rana ita zan yi wannan jarabawa in dai ban manta ba. Wanda ya kawo min mutanen da ya halatta su ta kalidanci ɗin nan da ka ya kawo min su da ka ko da Hausa, zan samu ɗan ƙaramin littafin bashi. Ana ganewa ai. Wani lokaci ma ta kalidancin kai baka cikin wanda ya halatta ya ta kalidancin, domin Allah ya baka fahimta, kaka baka da uzuri. Karatu kuma ina ba da amsa. Mu je karatu, kar in ba da amsa ya zama to rana ita yau masu cin littafin da yawa. Amma a je a yi nazari, rana ita yau ka faɗi wa da wa da wa ya halatta su yi taƙalidanci, taƙalidul a'ama. Kuma ga karatun nan zube, amma fa da ka za ka faɗi da Hausa ko da Larabci, duk wanda kai an karɓa. Allah ta'ala yake cewa qul halumma shuhada'akum allazina yashhaduna anna Allah harrama hadha. Allah ya ce qul halumma, ka ce wa mutanen nan Yahudu da Nasara ahlul kitab su zo su kawo shaida da za su tabbatar da cewa Allah ya haramta abin da su suka ce haram ne. Duk wanda ya ce kaza haram ne, shi yasa a musulunci ka guji cewa kaza haram ne, dan ya fi wuyar karewa. An gane ai. Komi asalinsa, duk abin da ka ce komi halal ne sai ka samu dama ka dan fita, amma in ka ce komi haram ne, malam ka shiga lungu. Ana ganewa? Haramtawa ya fi wahala akan me? Halastawa. Domin abubuwan da Allah ya haramta kaɗan ne, wanda ya halatta sun fi yawa. To in ka ɗan fake da wannan sai ka ɗan samu sauƙi. Yake cewa falaysa lahu illa an yaqula, ba abin da ya dace ga mutum face ya ce hadha ra'ayu imami, wannan shine ra'ayin shugabana ko malami na wani, aw ma afta bihi imami, wannan shine fatawan malami na wani, fatawan malami na wani, ra'ayin malami na wani, ba lalle ba ne ya zama daidai. An fahimta ai. Irin wannan abin da ake faɗi sai mutum ya ce zagi ake. Wallahi jama'a, mun zauna ne muna son a gane mutuncin waɗannan bayan Allah. Ana ganewa? A fahimci darajarsu da ƙoƙarin da suka yi. Kuma nan gaba ba za a haifi wasu 'ya'ya da suka kai su Imamu Malik ba, kamar yadda su kuma su Imamu Malik ba su kai waɗanda suka gabace su ba na tabi'ai da ainihin sahabban manzan Allah. Su kuma sahabbai har annabi ya koma ga Allah suna buƙace da shi, akwai abin da suke son sani, wanda suke son ƙarin bayani, annabin ya koma ga Allah. Jama'a muna gane wannan. To sai mu tsaya nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.